Ko da yaushe ya zamana cewa mu masu bibiyan kafafen yaɗa labaru, kullum kuna bibiyan kafafen yaɗa labaru da ke ganin cewa suna da sahihanci, suna da inganci kuma suna da mutunci. Ina matuƙar jin daɗi idan na shiga gari mutane su ce, "A'a, mun ga labari a wurinka, mun tabbatar wannan labari ɗin babu ƙarya a cikinsa." Ƙasashen waje suna yi wa wasu ƙasashe haka, wasu ƙasashe ma suna yi wa wasu ƙasashe. Tsari ne wadda a matsayinmu na 'yan jarida ya kamata mu mai da hankali wurin ɗaukan irin waɗannan kalamai da irin waɗannan bayanai. Wasu ma ba wai lallai sai an shigo muku da labaru ɗin ba. Za a iya shigo muku da shi ta sunan wani tallafi ko na makamancin haka. Ta nan za a iya yaƙan ku, ta nan za a iya cin ku da yaƙi. So wannan aiki ne wadda ya shafi ɓangaren aikin jarida kuma ya shafi ɓangaren harkar tsaro, wato national security. Sannan abu na gaba kuma nake so na yi amfani da shi shine a matsayinka na ɗan jarida a kullum akwai abun da ya kamata ka mai da hankali. Son ƙasa ka saka shi a cikin zuciyarka, shi zai taimaka gaya wurin wato dawo da martaban aikin jarida. Ba wai kana wai buga labaru domin abin da za ka samu ko ya zamana cewa kai ne ka fara buga wannan labari ɗin ba. Ko kuma wai kana ganin cewa in ka buga labarin nan irin kuɗaɗen da za ka samu a dalilin wannan labari ɗin, irin mutanen da za su bibiya su kalla, za ka samu kuɗaɗe. Amma in ka duba irin labaru ɗin, labarun da zai jawo tashin hankali, zai kawo rashin kwanciyar hankali a ƙasanka, zai kawo wato lalacewar ƙasanka, zai kawo cin mutuncin ƙasarka, babu amfanin yin sa. Abin da muke kira ga 'yan jaridu yanzu shine aikin jarida ya zamana cewa aikin jarida na son ƙasa da amanan ƙasa da kuma tsare mutuncin ƙasa a ko da yaushe.